Don miya an kai ka sani? Manzo Allah shi ya ce bai san da za ta shi. Har ma waɗanda a cikin sammai da kasai duka haka Allah faɗa cikin Qur'ani. Amma wani sai ya zo ya ce duniya zai aka ta shekara kaza za ta tashi. To kaga wannan wuce gona da iri. Ba wanda ya san shekarun da duniya Allah ya rage ma duniya ta tashi, babu su. Sannan ba wanda ya san ranar da za a tashi, illa abinda manzon Allah ya faɗa, ba za a yi tashin ba face ranar Juma'a. Wace Juma'a ce? Ba wanda ya santa. Allah ya tsare. Illa da ya ce bai sani ba, Jibril ya ce mai to ya gaya mai alamomi. Sai annabi ya gaya mishi alamomi. Waɗannan alamomin da annabi ya faɗa ƙananan alamomi ne, ba manya ba ne. Kiyama tana da alamomi ƙanana, tana da manya. Ƙanana ne manzon Allah ya gaya ma Jibrilu, ko ƙananan wasu ne daga cikin ƙananan alamomi. Malam sun ta sama 300. Ka samu littafi Alamatu Sa'a ka karanta ka gani, za ka ga alamomi ƙanana da manya-manya guda 10. To haka suke guda biyu. Wani lokaci malamai suka kansa alamomin su mai da su kashe uku. Akwai alamomi ƙanana waɗanda sun riga ya sun faru sun wuce. Akwai waɗanda suke ana nan cikinsu. Akwai waɗanda yake suna nan tafi. To galibi haka suke kasa su. To sannan sai manyan alamomi. Ga alamomin da sun yi mi sun wuce. To akwai waɗanda yake ana nan cikinsu, akwai waɗanda yake kuma za su yi mi za su taho. Ƙanana kenan, muna nan cikinsu. Wasu sun wuce, ga munan cikin wasu yanzu, wasu na nan tafi gobe, jibi gata suna nan tafi. To sannan na ukun shine manya-manyan alamomi waɗanda ake kira a ashratu sa'a al-kubra, su kuma guda 10 ne. To su da zarar suka fara bayyana, to kiyama tana nan baki da hanci, baki da hanci. Kuma da zarar ɗayansu ya bayyana, malamai suka ce to haka ne kamar carbi ya kace. Ka san da carbi ya kace guda zurare zurara ɗaya za su ta yi. To da zarar waɗannan alamomin 10 manya guda faru, to haka nan za su tawa, wannan na bi bayan wannan, na bi bayan wannan. To waɗannan alamomin ƙanana su ne annabi ya gaya mana, waɗanda za su faru kuma za su ci gaba da faruwa. Su ne annabi ya faɗa a nan, ya gaya ma Jibrilu, baiwa ta haifi uwar gijiyarta, ta yadda mace baiwa ce, ga ta mallakar wani, wane sai ya kwanta da ita, domin halal ne mutum na da baiwa ya yi kwanciyar aure da ita ko ba a ɗora mishi aure da ita ba. To sai ta haifa mishi. To kaga ɗan da ta haifa shi ɗa ne, amma ita ga ta baiwa. Yau da gobe idan ɗan ya girma kuma zai zamo yana zamowa cikin masu bata kuma. Wannan yana cikin ma'anar cewa baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Wasu malamai sun buga wannan da cewa shugabanni a samu waɗanda ba su cinta su zamo shugabanni ba, su zamo su ne shugabannin mutane, mutanen da suke kaskantattu, walakantattu. In ka auna su a skeli na musulunci, su ne na baya, su ne na babundi. In ka auna su akan skeli na imani da tauhidi da aƙida, su ne baya, sai su koma su ne shugabannin mutane. Allah maɗaukin sarki ya tsare. To amma dai wannan cewa baiwa ta fi uwar gijiyarta, baiwa ta haifi ta haifan mu wanda ya mallake ta, to shine abin da ke zuwa direct ga wannan hadisi ɗin. Saura kiyasin wannan ne ake yi gare su. Wannan yana daga cikin ƙananan alamomi. Na uku, wasu malamai suka ce ma'anar wannan shine abin da ke faruwa, ɗiya su koma suke da ta cewa akan uwayensu. Ba bawa bane abin nan, kai mamashi ba baiwa bace, ɗiya ce. Amma a waye gari saboda kwaɗayi da abin nan son abin duniya da kasa haƙuri da rashin kirkin ɗiya, sai ɗiya su koma suke ba da command. Uba bai da abin da bai da ta cewa, bai iya yanke komi. Uwa ba ta da ta cewa ga ɗiyarta, ba ta iya yanke komi, sai abin da ɗiya ke so sun ka yanke sun ka zarta shi ake yi. Saboda mi? Saboda komawa iyaye, wasu daga cikin iyaye baya, sun jahilci addini, sun jahilci rayuwa, wanda bai kamata su zama haka ba. Ɗiyan sai ya zamana sun san addini kuma sun fahimci rayuwa, dole su ake saurara. Na biyu, ɗiyan suna da abin duniya, suna da abin hannunsu. Don haka sai ya zamana duk abin da ɗaya ce ai ko daidai ne ko ba daidai ba ne, tun da ɗiyan suna da shi za a yi kawai.
A yin komi ma sai da wasu malamai suka ce shine ma'anar baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Ga sunan iyaye ne amma sun haifi waɗanda su adda ta cewa a kansu. Kaga waɗannan ƙananan alamomi, kaga duk muna cikin su, suna faruwa a inda aka fito a yanzu ma muna nan cikin su, wasu kuma suna nan tafi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Illoli ne ba yadda ka iya yi, wanga abin sai ya faru, sai ɗiya sun rinka, sai ya ci gaba da faruwa, ɗiya suna ba uwaye kuma, saboda annabi ya faɗa, in bai faru ba ba annabin ba ne. Dole abin ya faru. Ci baya ya kamata a ce uyaye suna ci cewa akan ɗiyansu ta yadda ko da ɗaka tashi kai uba ka san abin da ya kamata ka sani a addinance, ka san abin da ya kamata ka sani a duniyance. Don haka duk abin da ɗa zai kawo ka riga ka san shi, kai ma za ka ba da umarni. A don haka ɗa bai ma da ta cewa bai ga wani kafa da kabbari wanda za a ce ainihin kaza ne, kana nan ka amshi sunanka na ɗa. Kamar da ake son mazaje su amshi sunansu na mazaje, ba wai sai mata sun ta tsarawa suna yankawa ba, ana yin kaza na kaza. A'a, ni ka aure ni ba aure na ake ba, ni ki duk wayo ke da mutane ki ko da zaki hango kaza na hango har na faɗa tuni, sai an wuce shekara ɗaya ko wata 3 ko wata 6 sannan ki gano ma abin da na faɗa wajen wata 6 suka wuce, na wuce ki aje ki ne, ba ke za ki tsara kaza ake ba. To haka ake so a zama. To bai yiwa a zama haka, shi yasa kaga tunda annabi ya faɗa sai an yi ta tafiya a haka nan yadda ya faɗa. To sauran waɗannan alamomi ƙanana, nemi littafin Asharatus Sa'a, samu waɗannan alamomi suna nan ƙanana, suna da yawa, amma su manya guda 10 ne kamar da muka ji karatu zai kai mu gare su na tauhidi ko na hadisi. Amma dai tunda mun cimma wannan gabar, na farko daga cikinsu akwai abin nan bullowar rana daga mafaɗarta. Rana ta saba fitowa gabas ta faɗi yamma, to kawai sai a ga ta bullo daga yamma. In ta kawo tsakiyar sama za ta sake koma sai ta faɗi yamma, ba gabas za ta faɗi ba. Ran nan za a tashi ba, a ran nan rufe ƙofar tuba, ba kamar da mutane muke tunanin rana ta fito yamma ran nan, alama ce babba daga cikin alamomin da ke nuna sa'a tana nan baki da hanci. Za ta fito yamma ta zo tsakiyar sama sai ta sake komawa ta yamma ta faɗi. To ran nan an rufe. Mai imani na nan mai imani, wanda bai imani ko ya furta kalmar shahada Allah bai so. Wanda ya tuba daga miyagun ayyukan da yake yana musulmi kamin haka na Allah ya karɓa. Wanda rana kullowa ya tuba daga zunubai nai, su zina, su sata, su liwatsi, su shaye-shaye, su ƙarya, su menene, Allah bai so. Wanda ab bisa shari'a yana nan, da bai bisa shari'a ran nan an rufe ƙofa shikenan. Wannan alama kenan babba, duniya ba za ta tashi ba sai an ga wannan. A na biyu shine dawowar Isa, saukowar Isa alaihi salatu wassalam dan Maryam. Ya dawo, in ya dawo ba da annabta da manzanci ba, sabon littafi zai zo da shi ba. Abin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban mu akan shi, to shine zai ƙara jaddada muna. Annabi ya faɗa ya zo zai kare cross, kuma zai kashe aladu, sannan zai ɗaura jizya akan duk wani wanda yake kafiri ne. Abin da zai yi kenan. Sannan daga baya Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Za a sauko da shi yana tsakankanin kafaɗun mala'iku guda biyu. Ya aza hannu ne ya dafa kafaɗa fifike wannan mala'ika, ya aza bisa na wannan mala'ika, suke saukowa da shi a Palestine, a daidai Baitul Maqdis, wannan masallacin a daidai wurin wajen wani ginshiki nan za a sauko da shi. Annabi ce za a sauko da shi, za ka ga kai ne kamar ruwa suna ɗiga ga kanshi. To wannan yana ciki. Sannan na biyu shine bayyana Dujal. Muna da labarin waye Dujal. Sannan na uku bayyana Ya'juj, abin nan na huɗu kai bayyana Ya'juj da Ma'juj. Sannan na biyar shine abin nan bayyana dabba wadda za ta yi ma mutane magana da bakinta, ta zagaye ko'ina, tana rarrabe tsakanin muminai da wanda suke kafirai. Za ta shiga ko'ina in ban da Makka da Madina. Haka ma Dujal zai zagaye ko'ina duniya in ban da masallacin Makka, abin nan da abin nan in ban da garin Makka da garin Madina da kuma Baitul Maqdis, ba zai samu shiga nan ba. A nan ne za su yi kicibis da Isa alaihi salatu wassalam. Isa zai kashe shi. Kamin ko da ake ƙare sallah masallaci na rufe, ana ƙare sallah Isa zai sa a buɗe mai masallaci, sai su ido biyu da Dujal, sai ya zuke ya so ya tsere kamar yadda gishiri ke narkewa cikin ruwa, inji manzon Allah. Isa zai sa a bashi takobi ya ce mai ina ba za ka tsere ba, ina da sara da Allah kaddare ni da ita gare ka. Shi zai kashe Dujal, sannan ci gaba da abubuwan da za su ci gaba da tafiya. Abin nan ita kuma dabba za ta yi ma mutane magana dangane da waɗanda suke masu imani da waɗanda ba za su yi imani ba. Bayan wannan sai kuma bayyana wuta wadda za ta tara mutane a ardul mahshar.
Da sauran wa'annan abin nan ɗin alamomi ɗin da hayaƙi da zai bayyana ya rufe sararin samaniya, zai shiga tsakanin ƙasa da kuma samaniya, da sauran wa'annan alamomin da muka sani. Na tuna muna ne saboda a gano wa'annan ashratu sa'a ɗin guda abin nan guda 10 su ne dai wa'anda aka sani alamomin da ake ta magana yau da gobe. To Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu, ko maɗaukin sarki ya samu dace.